Waɗannan su ne ɗaya jerin fina-finan da suka fita a cikin wannan sati. Fim na ɗaya sabon fim ne wanda ya fita a shekara ta 2025, kuma fim ɗin babban jarumi ne wanda a shekarar ta gabata kun kalli fim ɗin shi wanda ya wani fim wani fashi. Sa'annan ɗayan kuma fim ne na babban jarumi, wato Salman Khan. Dukkanin fina-finan nan fina-finai ne manya, sa'annan ba masu kaɗai ba, akwai fina-finai ma masu kyau wanda suka fi su kuma wanda su kai da kai da su. Irin su Gagara, irin su Wa'adi, irin su Makon Shika, irin su Sarkin Shika, irin su Azad, irin su birjik, ga su nan na fara lissafa muku, suna matuƙar yawa fina-finan da suka fita a shekarar nan tsakanin January da February ɗin nan wanda suka yi mugun kyau. Kyau ba ma ɗan kaɗan ba, kyau sosai. Musamman wanda suke Libya, Algeria, Cote d'Ivoire, sauran ƙasashe da ke faɗin duniya ko cikin Afirka ko Europe ko Asiya. Idan kana buƙatar wani fim na harshen Hausa wanda daman ba a samun shi a YouTube, saboda YouTube ba sa bada allowance ɗin a ɗaura dukkan wani fim a cikin wannan shafin nasu, face ɗan abin da suka bari kawai. Idan kana buƙata, ga lambar wayarmu nan a jikin wannan bidiyo, ka ɗauka, ka yi mana magana ta WhatsApp. Sa'annan ka ji tsarin yadda aka biya, ka shiga tsarin VIP ko kuma dai regular. Sa'annan tsarika daban-daban da tura fim ɗaiɗai ga masu turi. Sa'annan ga duk irin fim da kake buƙata, in dai muna da shi za mu tura ma. Idan kuma ba mu da shi, za mu iya yin mu muga cewa mun same shi. Duk wani fim ɗin ba zai samu ba, sai dai mu baka haƙuri kan wannan bidiyon, amma in dai sabon bidiyo ne wanda yake fita a kowane sati, insha Allah wannan za ka same shi ba tare da ka sha wata wahala ba. Wannan shine tsarikan namu gaba ɗaya. Dukkanin tsarikan namu masu sauƙi ne, sannan idan har mutum ya ji su, tabbas na san cewa zai yabi wannan tsarikan namu saboda irin sauƙin da suka kasance suna da shi. Kuma muna haɗa ne domin samun biyan buƙatar wasu wanda ba sa garin Arewa, wanda suke Lagos ko kuma kudu maso gabas kuma suna son kallon Indiya. Musamman fina-finan da suke fita masu matuƙar kyau ba tare da sun yi asarar kuɗinsu ko wata data ba, domin su ta kallo a TikTok ɓata musu lokaci.